Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Suruka, babi na 26. Murja ta kalle ta ta ce, "Ikram, mu tafi ko?" Baki ta turo ta ce, "Ni ba zan koma ba, a nan zan kwana biyu, ku yi tafiyar ku." Murja ta yi murmushi ta ce, "Ke fa kin fiye rikici da riƙo, komai ya wuce fa. Shi kenan ki yi zaman ki wajen su Halima." Muhammad ya ce, "Momi, ashe Sa'ada sun tafi. Yanzu Yusuf yake faɗa min. Da safe mun je an sake su." Murja ta ce, "Wallahi sun tafi, Allah ya ba ta lafiya. Ikram fushi ne ta yi ta dawo nan don aljanun Sa'ada sun tashi ta zage ni. Tana faɗin ta tsane ni, shi ne na hana Yusuf ya sake ta. Na hana Ikram ta sake ta. Shi ne ta yi fushi. Kina wannan halin, fatan mu Allah ya sauke ki lafiya mai ranmu." Farida ta ce, "Allah ya ba ta lafiya, abin bai yi daɗi ba wallahi. Amma sharrin jinni yawa ne da shi." Halima ta ce, "Amin, haka ne wallahi." Mahmud ya numfasa ya ce, "Yusuf ya faɗa min komai, ki yi haƙuri Momi, Allah ya ba ta lafiya. Ke ma mamarmu ki yi haƙuri. Sa'ada yarinya ce mai hankali da kirki, sharrin jinni ne ya saka ta yi abin da ta yi. Insha Allah idan ta warke ni da Yusuf da Umma za mu je mu dawo da ita." Ikram bata ce komai ba hakan ta ƙasa. Murja ta ce, "Lawisa, mu wuce. Ikram, sai yaushe za ki dawo?" Aida ta ce, "Gwaggo, za mu je jibi ba makaranta." Murja ta ce, "Na bi Gwaggo da gudu, ki ce min kaka, ya fi wannan gwaggon kamar tsohuwa." Dariya Aida ce ta ce, "Yo mecece idan ba tsohuwa ba? Kalli daɗin mu fa, ke mamansa ce, ya haife mu mu ma." Muhammad ya yi dariya ya ce, "Ke fa Momi ba ta son tsufa. Kin san Momi ba ta son shekaru 5 a duniya shi ne fa." Murja ta watsa masa daƙuwa ta ce, "Ungo taka za ka biye wa shegantakar Aida. Ni uwa ce wallahi, kamar yadda na haifi Yusuf haka na haife ka. Haka nake jin Mahmud. Ba ka da bambanci da Yusuf." Murmushi ya yi ya ce, "Allah ya ƙara mana zumunci. Ashe daga gidan Umma kuke?" "Eh. Na kwana biyu ban leƙa ba sai ita take zaryar asibiti." Sallama ta musu suka fito dukkaninsu suka rako su har yaran wajen mota. Ko da ta zo Yusuf baya gida, ta yi ta jiransa bai zo ba har ta yi barci. Anguwar Odi Estate. Misalin ƙarfe 12 na dare, Saratu matashiya ce 'yar kimanin shekaru 27. Fara ce mai ƙaramin jiki, doguwa ce mai doguwar fuska. Tana da dogon hanci da matsakaitan idanu masu fari, amma kana kallon ta ka san yare ce. Bayarabiyar Musulma. Kwance take tsakiyar gadonta, sanye take da mini skirt baƙi da riga ja iya cibinta. Ta yi kyau, kitson da ƙunshin ba ƙaramin kyau ya mata ba. Waya take tana dariya ta ce, "To sweetheart, kuka kake so na yi? Dan ma ka ce min gobe ba za ka zo ba an ɗaga tafiyar ku? Ai idan da sabo na saba, Allah ya ƙara min haƙuri. Kai kuma ya ƙara buɗe maka ya kuma ba su ikon maido ka kusa da iyalinka." Daga can Kamal ya amsa da "Amin baby, na gode, ina Affan da Afnan?" "Suna can gida, sai gobe zan je na kawo su, wallahi bacci nake ji, good night, sweet dreams." Ta faɗa tana katse kiran. Bata jira me zai faɗa ba. Tsabar takaicinsa, ta gaji da halinsa. Tsaki ta ja ta kira wata lamba a kashe wayar ta ja tsaki. Zabura ta kamar an mintsine ta, sauka ta yi daga kan gadon ta buɗe jakarta ta ciro fefa ɗin da Murja ta rubuta mata lambarta. Loda lambar ta yi cikin wayar ta kira ta danna mata. Tana ta ringin ba a ɗaga ba, kira kusan shida ba a ɗauka ba ta ja tsaki tana jifa da wayar. Ta cire kayan jikinta ta saka rigar barci iya cinyarta. Ta koma ta kwanta tana tura hannunta cikin rigarta tana lumshe idanuwanta. Tare da sakin nishi ta ɗage ƙafafuwanta. Yusuf sai kusan ƙarfe 12 na dare ya shigo gidan. Wanka ya dafa kofi ya sha, ya yi 'yan nafilolinsa ya kwanta. Barci ya ƙaurace wa idanuwansa a daren yau. Nazarin maganganun Sa'ada yake da na Murja. Ya rasa maganar wa ta fi rinjayarsa. Haka kawai yake jin akwai abin da Murja ta yi wa Sa'ada. Sai dai ya gaza yarda maganar mominsa na son ta ta yi lalata da ita. Ba yadda ya iya, haka maganar uwarsa ta rinjayi ta matarsa. Yana 'yan addu'o'insa har barci ya ɗauke sa. Wajen ƙarfe 3 na dare Sa'ada yau kam jikin mahaifiyarta ta yi barci cikin natsuwa. Washegari ƙarfe 9 Zinatu ta gama shirin tafiya gidan Hajiya Murja. 9:30 Ado direba ya zo ɗaukar ta, ta yi wa Saude sallama suka tafi. Suna hanya Salma ta kira Zinatu, tana ɗauka ta ce, "'Yar Islamiyya, kina ina?" Zinatu ta yi dariya ta ce, "'Yar boko, ina hanyar gidan Hajiyar nan. Ta jiya, ko za ki zo ne idan mun isa na ga unguwar na kwatanta miki." Salma ta taɓa baki ta ce, "Ban zuwa ni, ki yi ki mata ki zo." Salma ta yi dariya ta ce, "Na ji masifaffa." Kiran ta katse, Zinatu ta yi murmushi. Tana mai da wayar jaka tana kallon titi. Nijar.
Zaune Sa'adatu take a kan dining room ɗinsu tana breakfast. Tea ta haɗa mai kauri tana sha tana cin soyayyen dankalin Turawa da wainar ƙwai. A ɗan zaman da ta yi da Yusuf ta koyi son yin breakfast da tea. Tun jiya ta zano wa mai aikinsu abin da take so ta siyo mata saboda ba sa breakfast da tea 'yan gidansu. Sanye take da riga da wando 'yan Pakistan ash colour abinka da fara. Sosai kayan suka mata kyau suka haska fatarta. Kanta a buɗe gashinta wanda ya sha gyara a tufke. Anna ta raba su gida biyu ta ɗaure mata da ribon. Sai baza ƙamshi take, man da take amfani da shi na tashin ƙamshi. A hankali take shan tea ɗin tana tauna dankalin kamar ba ta so. Zuciyarta fal tunanin mijinta ne a ciki. Tun jiya take saka ran ganin kiransa ko da ba za ta ɗauka ba za ta ji daɗi. Duk da tana jin haushin yadda ya mare ta a kan mahaifiyarsa. Duk da ba a haɗa komi da uwa. Amma ai zai mata uzuri ya saurare ta. Amma har yake ƙoƙarin sakinta a kan gaskiyarta. Hawaye ta ji na sauka a kan kuncinta. Ta yi saurin gogewa ta ajiye cup glass ɗin hannunta ta miƙe tana yamutsa fuska. Tana miƙewa Anna, Sharif, Ma'azara suna isowa don yin breakfast. Sharif ya kamo hannunta ya ce, koma zauna, me kika ci a nan? Kanta ta kwantar kafaɗarsa tana shagwaɓa fuska ta ce, wallahi na ci, kalli cup ɗin nan na kusa shanye tea ɗin. Kalli dankalin da ƙwan, na ƙoshi zan je na kwanta kaɗan. Yaya yaushe Papa na zai dawo ne wai? Sharif ya kuma zaunar da ita akan kujerar dining ya ce, oya ci sosai sai na faɗa miki ran da zai zo. Anna ta zauna tana haɗa wa kanta abin da za ta ci. Ta ce, auta ci ki ƙoshi gobe za su dawo har yayanki. Kai ta ɗaga tana sake tura dankalin Turawar cikinta ba don tana so ba, sai don ba ta son musu. Tana idarwa ta miƙe ta je ɗakinta ta kwanta. Ta tasa wayarta a gaba tana kallon hotunan su da Yusuf. Kamar daga sama ta ga sunansa da ta yi saving na yawo saman sikirin ɗin wayar. Manyan kyawawan idanuwanta ta lumshe ta ɗora wayar a kan ƙirjinta. Rungumewa ta yi ta fashe da kuka. Kira huɗu ya mata bata ɗaga ba. Tana rungume da wayar ƙirjinta tana kuka. Ƙarar shigowar saƙo ta ji ta miƙe zaune ta buɗe. Assalamu alaikum my Hayati. Me yasa ba kya ɗaukar kira? Babe ya kike, fatan kun sauka lafiya, ya jikin naki, fatan kin warware. Ki gaishe min da Anna da Anty Salha da Abba da kowa da kowa ina gaishe su. Ki kular min da kanki, I love you, ki ci abinci sosai don Allah. Tana karantawa ta sauke ajiyar zuciya. Murmushi ya suɓuce mata ta sumbaci wayar ta koma ta kwanta. Tana runguma wayar a ƙirjinta. Nigeria Federal Low Cost. A bakin tafkeken haɗaɗɗen gate ɗin gidan Yusuf Ado direba ya tsaya yana hon. Zinatu baki da hanci ta tsaya tana kallon ikon Allah. Dan bata taɓa tunanin tsarin yanayin gidan Murja take ciki ya kai haka ba. Ai kallo sai da suka shiga cikin gidan. Ta sha mamakin tsarin gidan. A rumfar ajiyar motoci ya yi fakin, yana fakin ta fito tana jiran ya yi mata jagora zuwa cikin gidan. Idanuwanta ba ta hana su kallo ba. Morewa take da mamakin kyawawan motocin da suke cikin tafkekiyar rumfar ajiyar motocin. Jagora ya mata har ƙofar falon ya danna doorbell ya ce, yauwa ki jira za ta buɗe miki ƙofa. Zinatu ta ce, ok na gode. Murja zaune sanye da riga da zani na shadda mai kalar ruwan zuma. Ƙaramin ɗinki ta yi tsaf ta gyara gashin ta ɗaure sa baya. Tana jiran zuwan Zinatu. Tana jin ƙarar ƙofa ta miƙe tsaye tana murmushi ta nufi ƙofar. Tana buɗewa suka haɗa ido da Zinatu. Baki ta washe tana faɗin Zinat har kin iso bismillah shigo. Ta faɗa tana ba ta hanya. Zinatu ta rusuna ta ce Momi ina kwana fatan an tashi lafiya. Murja ta kamo kafaɗunta tana ɗago ta ta miƙe tsaye ta ce lafiya lau Zinatu mu je ciki. Ya mamar taki da ƙannenki? Ta tambaye ta tana sakin ta gudun kar ta ankare da ita. A natse ta amsa da duk suna lafiya ta ce a gaishe ki. Cikin falon suka shigo. Zinat ta sake zama baƙauya saboda haɗuwarsa. Duk da tana shiga gidajen masu abin hannunsu, amma ba ta taɓa cin karo da tsararren gida mai kyawun wannan ba. Za ta zauna ƙasa saman kafet Murja ta ce a'a zauna saman kujera haba Zinat. A kunyace ta zauna. Murja ta ƙwala wa Lawisa kira sai ga ta cikin fara'a ta ce, Zinatu har kin iso sannu da zuwa. Hajiya ga ni. Murja ta ce kawo mata breakfast kafin ta gama bari na kai wa Yusuf nasa na dawo. Lawisa ta amsa ta nufi kicin Zinat ta ce, Momi wallahi na ci abinci na fito. Murja ta ɗauki mayafinta ta ce haba ke kuwa don Allah ki ci Zinat. Da kanta ta je ta haɗa wa Yusuf komi na breakfast. Cikin babban tire ta ɗauka ta fice. Zinat kuwa ganin fankason alkama taushi lugub da miyar kan rago sai ƙamshi yake tashi.
Ga kunun gyaɗa gefe ba kowa ta zauna ƙasa saman kafet ta fara ci cikin natsuwa. Yusuf zaune cikin falonsa yana sanye da ƙananan kaya farare sai ƙamshi yake bazawa. Fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Yana jin zafin ƙyale shi da Sa'ada ta yi. Ya kira ta ƙi ɗauka, ya yi saƙo ta ƙi amsa masa. Iskar bakinsa ya furzar, system ne a gabansa yana dannawa. Wayarsa ta ɗauki ringing. Dara-daran idanuwansa wanda suka yi ja tsabar ɓacin ran da yake ciki ya zuba a kan wayar. Zatonsa Sa'adatu ce. Sunan Fadil ya gani. Tsaki ya ja yana ɗaukar wayar ya ɗaga ya kai wayar a kunnensa. Bai ce uffam ba Fadil ya ce, "Ni ma sai an nuna min halin, kana ina yanzu dai gida ko kamfani?" Yusuf can ƙasa ya ce, "Ina gida, tun yanzu zan fita 10 ma ba ta yi ba ya aka yi?" Fadil ya yi murmushi ya ce, "Ya mai jikin?" "Da sauƙi ɗan iska, tun jiya da safe ka ce kana tare da Ummi. Shiru ba ka zo ba, har babes sun tafi." Fadil ya yi dariya ya ce, "Fushin kenan? Afuwan to. Au, wai kai ka bari aka tafi da matarka?" Yusuf a natse ya ce, "Matata ai ka ce ko?" Fadil ya yi dariya ya ce, "Bari na zo yanzu." Yusuf ya ce, "Ok, sai ka zo." Fadil ya katse kiran ya ajiye wayar ya ji ana danna masa doorbell. Fuska ya yamutsa ya miƙe tsaye a natse ya taka har ƙofar falon sai ya leƙa ya ga mominsa ce. Ya buɗe mata ƙofa. Tiren hannunta ya amsa cikin natsuwarsa da kamewarsa. A natse ya ce, "Mommy, good morning. Me kuma na kawo min breakfast da kanki? Ai idan kin kira ni zan zo na ci da kaina." Murmushi ta yi tana shafa gefen fuskar shi ta ce, "Sorry my son, mu je." Cikin suka shiga ta zauna ya ajiye tiren a kan center table. Ya zauna kusanta hannayensa ta kamo kamar za ta yi kuka ta ce, "Wai ina ka je jiya har na yi barci ba ka zo ba? Kalli yadda ka faɗa kai ɗan wuya. A wai daman jiyan kafin su tafi wannan gantalallun 'yan sharrin ba su tattara kayansu na falon nan ba? To meye nufin su? Ai kuwa za a tattara musu ba ma buƙatar su matsiyata da ba su gaji arziki ba." Murmushin ƙarfin hali ya yi yana sumbatar hannun nata ya ce, "Wani lissafin na tsaya yi a kamfani Mommy ban san dare ya yi sosai ba sai da mai gadi ya ankarar da ni. Mommy don Allah ba ruwanki maganar kayanta ki yi shiru." "Ok amma ka dinga kula ba na son kana cika dare ko da a can ne. Maza yi breakfast na ji ba ruwana da harkarta." Jin abin da ta ce a kan Sa'ada bai Musa mata ba. Ya fara shan tea ta zuba masa fankason da isasshen naman kan ragon. Da kanta take ba su a baki don ya ci da yawa tana masa labari. Ya ci sosai fiye da zatonta. Cikin farin ciki ta ce, "Allah ya maka albarka, ko kai fa Ubangiji ya baka mace ta gari wacce za ta ji ƙaina." Yusuf bai ce komai ba ya miƙe ya nufi bedroom ɗinsa ta bisa da kallo. Bai jima ba ya fito yana amsa waya. Kallonsa ta ce, "Zan koma kitso za a min. Idan za ka fita ka biya." Kallon ta ya ce, "To Mommy sai na fito ɗin. Fadil nake jira ya ce zai shigo." Murmushi ta ta miƙe ta ɗauki tiren ya maƙale wayar kunnensa da kafaɗarsa. Ya amshi tiren ya ce, "Mu je na kai Habu Mommy." Albarka ta saka masa suka fita tare. Zinatu ta ci ba laifi ta sha kunun gyaɗa dam ta tattara kayan ta bi hanyar da ta ga Lawisa ta fito. Ta kai kicin. Lawisa ta ce, "Kin ci dai sosai ko kin ga Hajiya wallahi ba ta da matsala." Zinatu ta yi murmushi ta ce, "Na ci wallahi anty. Mommy akwai kirki." Ruwa ta sha ta koma falon ta zauna ƙasa saman kafet tana danna wayarta. Bakinsa ɗauke da sallama ya shigo falon riƙe da tire Murja tana bin sa. Zinatu jin amon zazzaƙar murya mai taushin gaske ga natsuwa ta ɗago kanta. Tana amsa sallama tare da sauke idanuwanta akan kyakkyawar fuskarsa. Wanda shi bai ma lura da ita ba, ya ji dai an amsa sallama. Zatonsa Lawisa mai aiki ce. Zinatu kuwa kallo ɗaya ta masa gabanta ya faɗi, ta ji ta ruɗe ta nemi natsuwarta ta rasa. A take ta ji abin da bata taɓa ji ba akan namiji. Duk da kuwa tana da samari kuma tana da wanda take so, amma abin da take ji a yanzu a kallo ɗaya ya wuce misali. Kanta ta sadda ƙasa zuciyarta na mahaukacin bugu, ba za ta jure sake kallonsa ba. Kicin ya nufa yana faɗin, "Mommy, Ikram bacci take ne?" Murja ta ce, "Tana gidan yayanku can ta kwana ta ce ba ta zuwa." Bai yi magana ba ya nufi kicin. Murja ta kalli Zinat da ta takure saman kafet kanta a ƙasa. Ta kama ta ta miƙe ta ce, "Zauna sama don Allah, kin ma ci abincin kuwa?" A hankali ta ce, "I Mommy na ci." Yusuf ne ya fito daga kicin hannayensa zube cikin aljihunsa. Ya kalli Murja da Zinat da mamaki cikin kamewarsa. Cikin taushin murya ya ce, "Mommy ina kika yi ɗiya? Na ga tana ruwanmu. Kenan Ikram murmushi take har yanzu." Murja ta ce, "Wallahi fa ka ga yarinya mai hankali ƙanwar Lawisa mai aiki ce. Iyayensu ciki ɗaya kitso ta zo ta mun. Zinat ga yaro na ku gaisa." Zinatu cikin matsanancin faɗuwar gaba ta ɗago dara-daran idanuwanta ta kalle shi.
Wanda aka yi sa'a ya kalle ta cikin rashin sani idanuwansu suka haɗu. Ai take ta ƙarasa rikicewa saboda masifar kwarjinin da ya mata. Ta daburce. So masu saurare, bari mu dakata.